يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan wuri kuma a wannan rana mai albarka domin sauraron ɗaya daga cikin wato malamanmu waɗanda suke karantar da mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake kuma sananne ne, shine Malam Muhammad Awwal Adam Albani. Allah ya saka masa da alheri. Darasin da muka zauna domin saurare darasi ne mai mahimmanci insha Allah, shine magana akan taklidanci, a taqlid wa khatar taqlid. Za a yi mana magana ne akan abin da ya shafi taqlidi, wato ma'ana ko da malam zai yi cikakken bayani akai, wato biyayya ta rufa ido, ka bi maganan wani mutum ba tare da dalilin da yake wajabta maka bin maganan ba, shine taqlidi. Akwai bambanci tsakanin shi da ittiba. A ittiba'u shine ka bi maganan da yake akwai dalili. Duk malam zai yi mana bayani akan wannan, wanda yake kuma hadarin da ake ciki dangane da wannan abin, muna ganin tasirin shi a cikin rayuwa. Mutum za a same shi akan wani aiki da yake aikatawa, a tambaye shi meye dalili, gashi ya ci karo da wani nafsi na Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sahihiya. A tambaye shi dalili, sai ya ce babu dalili, sai dai malam wane ya ce sabanin haka, ko kuma a garinmu an saba ana yin sabanin shi. To wannan ba zai zama dalili ba a shari'ar addinin Musulunci. Saboda hakan nan wurin mun taru ne insha Allah domin mu saurari malam, ba wai kun zo ne don ku saurare ni ba. Abinda na tsaya nan wajen shine in gabatar muku da malam ya kuma ainihin wato tsayi da wannan aiki wanda dama ya saba. Sai dai muna jawo hankalin mutane don Allah a yi haƙuri kuma a saurara. Idan mutum yana da wata tambaya, abin tambaya, ya yi ƙoƙarin rubutawa, kuma kada ya damu ko da ya ji cewa ba a karanta tambayansa ba, amma dai ya rubuta abin da yake da munasaba da abin da muke magana a kai. Wannan shine abin da muke son jawo hankalinmu. Sannan kuma masu ɗaukan kaset, don Allah a yi haƙuri a ɗan rarrage ta inda ba zai dinga ainihin wato shiga cikin karatun da ake ba. A shirya a ci gaba, muna fata kuma Allah ya sa mana alheri baki ɗaya. To malam, assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daren nan da nake magana daren Litinin ne, daidai da ƙarfe 9 da minti ainihin 8. A'a, ai ta kalidancin da muka zo rushe yake ne, ba Lahadi ba. Lahadi ai an fara rushe yake, ai Lahadi ta wuce. Ko ba kai magariba ba ne? A'a, kai da aka zo rushe ta kalidanci, ai da aka ce Litinin sai kai shiru. Ai Lahadi ta wuce, ko ba kai magariba ba? Ka yi? In dai ka yi magariba to Lahadi ta wuce. Yanzu an shiga daren Litinin, daren 22 ga watan Almuharram, hijira na da 1422, wanda ya daidai da 15 ga ainihin wato ban shaka malam, ai zai ɗauka, zai yi malam, aiki na ne ma ya haƙuri. Da Allah masu FM ɗin nan da duk su kashe murya zai fi. FM in ka kashe murya ya mafi, duk kowa ya kashe murya shi duk ta FM zai fi. A 15 ga ainihin watan April shekara ta 2001. Wani lokaci ne a yanzu ɗin nan da na amsa gayyatar 'yan uwana musulmi Na wannan anguwar Tudun Wadar Kaduna ko? Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri su masu gayyata. Ni kuma ina ƙara gode wa Allah akan taimakona da ya na amsa gayyatar tasu. Gaskiya na yaba musu akan haƙurinsu da kuma naci. Domin mun daɗe muna magana akan gayyatar nan, to amma ba ni samun damar amsawa sai yau ɗin ne Allah ya nufa. Matsalar da aka ce za a yi magana a kai akan takalidanci. Meye takalidanci tukuna? Domin ita wannan kalmar ta Larabci ce, muna son mu ji me ma'anarta. To amma ita wannan muhabarar tamu ni na yi mata wani laƙabi, wanda wannan laƙabin Kukan Kurciya ne. Na sa mata at-taqlidu akhtaru bid'atin tuhaddidu salamata wal wahda fi Nigeria. Taƙalidanci shine bid'a mafi haɗari a yau wadda ke rugurguza zaman lafiya da haɗin kan musulmi a Najeriya. Wato akasin haka shine zai kawo zaman lafiya da haɗuwar kan musulmi a Najeriya. To bari in yi karin kumallo da matsalar da aka fara tukuna tunda ta ruɗa mutane. Wato a wurin Bature idan aka ce rana ta faɗi, to wannan daren, wannan ranar ba ta ƙare ba. Yau yinin da muka yi yau Lahadi, to har yanzu a wurin Bature ana nan Lahadi. Idan 12 ta haura ko da da minti 1 ne, to an shiga Litinin. Don haka in ka haɗu da abokinka sai ka ce good morning, barka da asuba. To amma a musulunci da zarar rana ta faɗi, to an fita daga wannan yinin da aka gama sha gaba ɗaya. Daren wannan yinin kwatin daren jiya an shanye shi. Don haka ranar Lahadi ta gama ƙarewa kakaf ɗazu da rana ta faɗi. Daren Lahadi kuwa shine daren jiya. Yanzu ɗin nan mun shiga daren Litinin. To amma ta ƙalidancin ne da ya shiga kwakwalan mutane. In ba haka ba su kansu mutanen zaka ga ranar da aka ce yau Alhamis, idan dare sai ka ji kutare da almajirai da makami suna yawo suna cewa a ba su tabarrukin daren Juma'a. Gobe ne Juma'a, amma sai ka ji tun yau sun yadda yau daren Juma'a. To haka abin yake. Don haka a yanzu da matarka za ta haihu a yanzu, to inda Hausa ne sunan shi ɗan Liti. Ba a haife shi ranar Lahadi ba, an haife shi ne daren Litinin. Daren Litinin aka haife shi. Da haka in ka tashi lissafi sai ka lissafa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, ran Lahadi sai kai mai suna. Amma kuma Litinin ne aka haife shi. To Litinin da yaushe? Da daddare. Ashe waɗannan 24 hours da muke gani sun kasu kashi biyu. Akwai yini, akwai dare. Yaushe ne yini yake fara a musulunci? Shine daga sanda alfijir ya fito zuwa sanda rana ta faɗi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ku yi ta cin abinci, ku yi ta shan abin sha da dare rakin azumi tun daga sanda ainihin wato dare yayi har zuwa sanda ainihin alfijir ya bullo. Sai Allah ya ce summa, sannan daga sanda alfijir ya fito sai ku ɗauki azumi ku cika shi a timmu siyama ilal laili, zuwa dare. To yaushe ne dare? Shine da zarar rana ta faɗi, to an shiga wannan daren. Don haka in yanzu aka ce an ga watan azumi a wannan daren, to daga wannan daren za ku iya fara sallar tarawih ko tahajjud. Domin har an shiga azumin yanzu, an shiga daren azumin yanzu, gobe yinin azumi ne gobe. Haka ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin riwayar Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Idan ainihin wato daren azumi ya shiga aka ga wata, sai a kama shedanu da kangararrun aljanu sai a ɗaure su. To da zarar an ga wata, to shikenan daren azumin ya shiga. Da zarar an ce an ga wata gobe sallah, don ba ku yi tarawihi ba kada ku yi. In ba ku yi tarawihi ba har aka riga aka ga sallah, aka ga watan sallah, ko ba ku yi tahajjud ba aka ce an ga watan sallah, to kada ku yi, domin wannan daren ba daren azumi ba ne, daren sallah ne. Daren sallah kuwa bai tabbata a cikin sunna akwai wasu ibadoji na musamman bayan ibadojinka da ka saba. Ka saba sallar shafa'i da wutiri, to shikenan ba ƙari akan haka. Kaka ce yau saboda daren sallah ne akwai wasu ibadoji na musamman. Hadisan da suka zo akan haka Ibnu Majah ya rawaito da dama daga cikin su ba su inganta ba. Karanta littafin at-targhib wa tarhib na al-Hafiz al-Munziri. Dan haka jama'ar musulmi kun ji. To yanzu in ka tashi sai ka ce an yi mana wa'azi a daren Litinin, to yanzu yinin gobe fa, to yinin Litinin rana na faɗuwa gobe, to an shiga daren Talata. To haka ake lissafi a musulunci, dare ne yake fara zuwa sannan sai yini ya zo. Karanta littafin Ahkamul Qur'an na al-Imamu Abubakar al-Jassas al-Hanafi, za ga gamsasshen bayani. Sannan karanta Risalatu Ma'rifatil Awaili wal Awakhir, littafi ne da ke magana akan lokuta, za ga gamsassun bayanai akan haka. Don haka wannan takalidancin da ya shiga cikin kwakwalenmu sai mu rushe shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Gaskiya saboda Allah, kamar yadda na ce, wa'azin mu zami akan cewa takalidanci shine bid'a mafi haɗari a yau da ke rugurguza zaman lafiya da kuma ainihin wato haɗuwar kan musulmin Najeriya. To da farko, menene takalidanci? Domin kalmar Larabci ce, to me takalidanci? Za mu yi magana akan wannan insha Allahu ta'ala. Sannan za mu kawo wasu ayoyi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa daga littafin Allah da ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, gwargwadon abin da ya inganta na ainihin daga abubuwan da suka sauƙaƙa game da kwaɗaitar da al'ummar musulmi game da lazimtar bin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa ainihin manhaji ko tafarki ko mazhabin salafus salih, su ne magabata, waɗanda biyayyar Ƙur'ani da hadisi ta irin wannan tafarkin shi ke rugurguza ta ƙalidanci ya tabbata cewa ya rushe, babu sanda zai sake tadowa. Sannan insha Allah ta'ala za mu ɗan tattauna kaɗan game da meye hukuncin taƙalidancin a musulunci, domin ya kamata taƙalidancin ya zama yana da iyakoki. Shin akwai waɗanda ya halatta su taƙalidancin nan ko kuwa bai halatta ba? To za mu ji wannan insha Allah ta'ala. Sannan za mu ji irin kaɗan daga misalan da haɗurran da ko sharrorin da taƙalidanci ya jawo wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya tun daga zamun nan da har zamun nan da muke ciki a yau. Sannan waɗannan haɗurra ne na musamman musulmin Najeriya suka shiga ciki da kuma haɗurran da suke fuskanta sakamakon taƙalidanci ɗin nan. Sannan in Allah Maɗaukakin sarki ya so, za mu ɗauko wani littafi na wani babban malami kuma soja daga cikin sojojin musulunci, dattijo baban Muhammadu Bello, Shehu Usman Mujaddid. Za mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da babban malamin na ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawab, dan a san cewa wannan manufar ba mu ne da ita ba, mu ma mun samu malamai ne ingantattu a kai. To amma daga baya ne sai ta rikide, sai aka koma malaman ƙasar kuma suna kira zuwa ga takalidancin, dan ka san wannan ba hanyar waliyan Allah ba ce, kuma ba hanyar su Shehu Usmanu ba ce. A taƙaice jama'ar musulmi, waɗannan na daga kaɗan daga abubuwan da za mu tattauna. Muna masu neman taimako a wurin Allah. Sai mu ce malamai suka ce ita ainihin kalmar taƙalidanci ɗin nan a gangariyar harshen Larabci kalma ce wadda ainihin wato take nufin wad'u shay'i fil unuq, sanya abu ko rataye wani abu a wuya. In aka rataya maka wani abu a wuya, sai a ce an yi maka taƙalidanci, an rataya maka kaza a wuya. Hala kaunihi muhitan bil unuq, matuƙar abin ya kewaye wuyanka, to sai a ce an kallada wa wani, an rataya wa wani kaza, matuƙar abin da aka rataya mai ya kewaye wuyan shi. Wa zalika shay'u, to irin wannan abin da aka rataya maka yusamma qalada, sai a kira shi abun wuya wanda aka rataya maka. Wa jam'uha, jam'in kuma shine qala'i, abubuwan wuya.
Ko abibaɗan wuya. Wannan fassara al-Imam Ibn Najjar shi yayi ta a cikin littafin shi mai suna Sharhul Kawakib al-Munir, babban littafi ne na ilimin usulul fiqh, a cikin mujalladi na 4 shafi na 529. Babban malami al-Imam Shaukani a cikin littafin shi mai suna Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqq min Qawl al-Usul, shi ko cewa yayi: amma taqlidu, shi taqlidanci, fa asluhu fil lughati, asalin ma'anar shi a harshen Larabci, ma'khudun min al-qalada, an ciro kalmar taqlidu daga alqaladatu, abun wuya, allati yuqallidu ghayrahu, wadda ainihin mutum zai rataya wa wani shi biha. Wa minhu taqlidul hadi, daga nan ne ake cewa taqlidul hadi, yi wa dabba hadaya rataye. In ka tafi aikin hajji, musamman a zamun nan da, sai ka ga mutum ya samo da baibayi ko igiya, sai rataya wa ainihin abar wuyan shi, a abar yankan shi, dabba shi. Da ya rataya mata, duk inda aka ganta sai a ce wannan an yi mata takalidi, an yi mata rataye, dabba aikin hajji ce. Don haka ko ka ganta sai ka kauka bata guri. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai malam yake cewa fa ka'annal muqallid ja'ala zalika al-hukm alladhi qallada fihi al-mujtahida kal qaladati fi man qalladahu. Sai ya zama ashe in aka ce wane muqallidi ne, wato kamar ya ɗauki kanshi ne ya rataya a wuyan wani babban malami, bin shi kawai yake yi. Wannan a harshen Larabci ke. Alƙur'ani ya sauka da harshen Larabci, hadisan Annabi ya faɗe su da Larabci. Malaman Musulunci in suka zo sai su dubi asalin kalma kaza, daga ina ta samo asali. To daga inda ta samo asalin nan sai su dubi shin tana da alaƙa da ainihin abin da shari'a ta kiraye ta da ita, kamar kalmar Alƙur'ani. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun saukar da shi wannan littafi abin karantawa ne da Larabci don ku fahimce shi. To ashe kalmar Qur'ani daga qara'a yaqra'u qira'atan, qara'a ya karanta, yaqra'u yana karantawa, qira'a asalin kalmar Qur'ani ashe daga qira'a ta samo asali. To ashe wannan littafin ba a yi shi don a rufe shi kawai ba, an yi shi ne don a karanta shi. Sannan na daga cikin babban aikin littafin shine rabe ƙarya da gaskiya, don haka aka kira shi Al-Furqan, mai rarrabe ƙarya da gaskiya. To yanzu menene alaƙar sunan Alƙur'ani da kuma asalin kalmar da aka ciro shi da ita? Daga ita kalmar da aka ciro shi da ita tana bayuwa ne zuwa ga ma'anar karatu. Shi kuma ɗin nan aka ce abin karatu. Yanzu alaƙarsu shine ashe wani littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi don a karanta shi a fahimce shi, wanda wannan ne zai kai ga aiki da shi. Irin wannan akwai shi a harshen Hausa, sai a ce asalin kalma kaza da kake ji a Hausa, to ga daga inda aka ciro ta. Misali, malaman Hausar boko suka ce kalmar tabarma da Bahaushe yake amfani da ita, me asalinta? Wai a zamanin da Bahaushe ya auri mace, ran da suka ɓata, in ta tashi kwashe kayanta sai ta kwashe kayan ɗakin duka, sai ta bar maka wannan shimfiɗa. Don abokanka suka shigo yi maka jaje sai a ce tabarma, wai ta bar maka abin da zaka kwanta. To daga nan ne sai Bahaushe ya samo tabarma, shikenan. Ko mun gane? Sannan aka ce da Bahaushe yawo yake kafa shi ba takalmi, da kwalba da kusa da zafin rana da komai na wahalar da shi. Sai aka samu wani Bahaushe mai dabara, sai ya samu tsumma ya naɗe kafar shi, sai ga yana tafiya lumi. Sai aka ce ab takalumi, to takalmi. Haka suka ce malaman Hausar wal uhdatu alaihim. To shi ne sai ainihin malamai suka ce ita wannan kalma ta takalidi a harshen Larabci kalma ce wadda duk inda ta kai ta komo tana bayuwa zuwa ga rataya ko ratayuwa. To amma a ma'anar shari'a munan da muka zo magana game da takalidanci, me takalidanci?
Shine shi al-Imam Shaukani sai ya ce at-taqlid huwa al-amalu bi qawli al-ghairi min ghairi hujja. Taqlidanci shine ka ɗauki maganar wani ka yi aiki da ita gaba gaɗi dangas babu hujja. A ce maka kai wane e, me yasa aka ganka in kana sallah kake kaza? Sai ka ce ni ma wane ne ya gaya min. Ina hujja? Sai ka ce oho, ni dai ya gaya min kawai. Sai a ce to kana ta kalidanci da shi, wato kana bin shi ido rufe ba tare da dalili ba. To daga yanzu mai yiwa tun ɗazu kanka ya ɗaure, to suna ta ce a ta kalidanci, wani ta kalidanci? To yanzu ka ji ma'anar kalma, ka ɗau maganar wani kana aiki da ita ba tare da ya kawo maka dalili ba. To daga nan ne sai Alhafizu Shaukani ya ce fa yakhruju al'amalu bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal amali bil ijma'i wa ruju'i al-ami ila al-mufti wa ruju'i al-qadi ila shahadati al-udul fa innaha qad qamat al-hujjatu fi dhalika. A ƙarƙashin wannan, tun da muka ji cewa ɗaukar maganar wani ba tare da hujja ba ita ake kira ta ƙalidanci, ashe duk wanda ya ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ta ƙalidanci ba. Me yasa? Saboda hujjoji sun tabbata cewa manzon Allah manzon Allah. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fi at-taurati wa masaluhum fil injili kaghaythin akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlafa fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minkum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah da kanshi ya shaida Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce musulmin da ke tare da shi ba dama tsakaninsu da kafirai ba jituwa, amma isu isu fa masu tausayin juna ne. Ya ce za ka gansu suna sallah a cikin jam'i, a cikin jama'a, alamominsu gasu gasu. A taƙaice dai, a shahidu a cikin wannan aya shine Allah da kanshi ya shaida cewa Muhammadu manzon Allah. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya ruwaito sahihin hadisi a cikin kitabu Shurut dangane da sulhin Hudaybiya da aka je za a ainihin yi umra. Annabi ya ɗibi sahabbai za su tafi za su yi umra. Suna isa dab da za su shiga Makka, sai mutanen Makka suka naɗo delegates, wakilai, cewa ai marmaza a gaya Muhammadu in ya shigo garin nan za a yi tashin hankali. Kama a ce kai mutumin Kaduna ne, wani juyin juya hali ya sa ka kai gudun hijira, ka gudu Sokoto, kana zuwa riga cikin sai a aiko maka a ce wallahi jama'a Kaduna sun ce in ka shigo za a yi kare jini biri jini. To Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni yake bi da umarnin Allah. Sai ya saurara, sai ya dubi cikin sahabban shi wane ne mutumin da ko a jahiliya ana mutunta shi. Sai ce ina Usman? Aka ce gashi. Ya ce ka je ku tattauna da mutanen nan, sun san mutuncin ka tun a jahiliya, ka je ka ji me suke nufi. Aka je aka tattauna, suka ce su ba su yadda bana ai umarar ba ne, don haka ga wakilinsu sun turo su Hailu dan Am a zauna a rubuta yarjejeniya, umara sai baɗi. Ga Annabi da harami fa, ya sawo kayan umarar shi, ya riga ya ɗau harama, sahabbai kowa da dabbobin shi. Sai ce to yanzu ya kuke so? Suka ce za a zauna a rubuta sulhu ne. Ƙa'ida ta farko ita ce ba umara bana. Annabi ya ce na yadda, sallallahu alaihi wasallam. To sakataren Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan sulhu shine Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib sai ya fara bismillahir rahmanir rahim, sai wannan wakilin arna sai miƙe tsaye ce taɓija wani bismillahir rahmanir rahim, mun san wata bismillah, bismika Allahumma muka sani. Wannan iskanci ne kawai na kafirai. Domin me ar-rahmanir rahim da za su kyamata? Tun a jahiliya sun amince cikin waƙoƙinsu, an samu waƙoƙinsu suna faɗin ar-rahman, wa ma yasha'ir rahmanu rabbi, su an karatu suna faɗi.
Amma kawai neman ka a zauna lafiya ne, don haka suka ce ba su yadda ba sai dai a sa bismillah, bismikallahumma, don wannan ta fi shahara a cikinsu. Shi nan ko Imrul Qais ya faɗi, ya je taɗi yake ainihin wato yaban irin yadda matar shi ko budurwar shi ta fara ainihin da taɗi, yana cewa ainihin wato laqad basmalat layla gadata laqituha fa ya habbaza hadha alhadith almubasmal. Yace budurwa ta Laila ta fara da bismillah. Kun ji tun a jahiliya za a fara da taɗi, ba ka je ka rinka rungumar nonon yan jama'a.
Allahu akbar.
Bismillah ba ma guje ne kuma ɗan area boys. Imrul Qais ɗan area boys ne, amma sai ce laqad basmalat Laila, yace Laila budurwata ta fara da bismillah. Sai ce fa ya habbaza hazal hadithul mubasmalu, yace madalla da irin wannan taɗi da ake fara da bismillah. Ka taɓa fara taɗi da bismillah? Ya Ahlus sunna, kaga matsala ke. Mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi. Ya aka ce ai taɗi kai ma baka sani ba, kana dai zuwa sai ka ce hi, a ka zama ba Amurki. Jama'a mun gane wannan da kyau. Annabi ya ce a soke ar-rahmanir rahim a rubuta bismika allahumma. To fa sai sahabbai hankalin su ya fara tashi, sai Umar ya miƙe tsaye ya ce to ka san dama, ka san akwai ɗabi'u suna bin jini. Ko a yanzu cikin mun aka ce mutum tsohon ɗan tauri ne, sunna ce ta bi da shi, to da an ɗan yi abu zai ga ya miƙe yana ya sai tsimi zai fara aiki.
Allahu akbar.
To Umar yanzu nan sai ya miƙe ya ce ya manzan Allah, mu ba 'yan Makka ba ne? Ya ce mu 'yan Makka ne. Ba kai mana alƙawarin bana za mu shiga za a je a yi umra ba? Ya ce amma na ce bana? Ban ce bana ba. Allah dai ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah ya cika alƙawarin gaskiya ne. Manzo Allah ya mafarki ya ce na yi mafarki na ga mun shiga muna aikin umra muna ibada lafiya lau ba ta da hankali, wasu sun yi ƙwaryen modo wasu sun yi saisaye. Ya ce to yanzu in muka shiga garin nan aka yi yaƙi, ashe mafarki na bai gaskata ba kenan, tunda na ce na gani ne mun shiga cikin lumana, don haka ba za a je bana ba. Dama ban ce muku bana ba, na ce dai Allah nuna mana za mu shiga, amma ban ce da ya 2000 ba. To haka aka yi, sai aka fara. Wannan shine sulhun da Suhailu dan Amr wakilin mutanen Makka yayi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai shi ma Suhailu dan Amr wakilin mushrikan sai miƙe tsaye ya ce duk wannan rikicin ba kalmar Rasulullahi ce ta jata ba, sai an janye wannan kalma, ba haka ba ba sulhu. Nan da nan shi ma Ali ibn Abi Talib sakataren kenan sai miƙe ya ce tab hannuna ya goge manzan Allah, wallahi kada a yi sulhu. Kowa kan shi ya zafi malam. Manzan Allah ya ce a nuna mini inda kalmar Rasulullahi take. Tunda wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karanta ba, dan haka ina kalmar take aka ce ga tunan, sai ya sa biro ya soke. Sai ce a rubuta Muhammadu dan Abdullahi wa kafa billahi shahida. Ya ce a rubuta Muhammadu dan Abdullahi, in ku ba ku shaida ba, shaidar da Allah ya min ni manzon Allah ne ta isa. Sallallahu alaihi wasallam. Haka aka zo sai aka fara. Daga yau duk wani musulmi idan ya gudo daga Makka ya dawo gurinka, za ka dawo mana da abunmu, dan dama mu ne asali. Haka za ka ji ko yanzu yan bidiya suna cewa to ba mu ne na farko ba, to ku ne, amma na farko a bata. Gaskiya ku ne na farko amma a bata. To don haka Umar na jin haka, manzo Allah ka yarda da haka? Sai manzo Allah ya ce eh. Sai Umar ya miƙe ya ce ya manzo Allah, musulmi ya gudo gurinka kuma ka koma kafirai? Abubakar ya ja shi ya ce kai hankali da kanka, ka ja baya ka zauna, shine manzo Allah duk abin da ya hukunta daidai ne.
Allahu akbar.
Shi Abubakar dama bai da matsala, shi duk abin da manzo Allah ya hukunta kafin a ce sai ce ai shi ya yarda dama. Dan haka ko wajen da'awa da annabi sai da ya keɓe shi, suka keɓe, annabi ya ɗau matsalar da nisa mai yiwuwa yau da kam.
Za mu yi baran-baran da Abubakar. Ya zauna daga shi sai shi, ya Ababakar, tun da muke na taɓa maka ƙarya? Ya ce a. Ka taɓa tuhuma ta da ƙarya? Ya ce a. Yanzu in na ce maka, ku dubi kalmar fa, in na ce maka ni manzon Allah ne, za ka yi da? Sai ce ai na yarda. Annabi ya ɗan latsa ni, ya za ka yarda? Sai ce ai na yarda. Shi baya tantama. To da haka duk abin da annabi ya hukunta, matsala ta ƙare. Yace ka bashi, shine jagoranmu, shine wakilin Allah a kanmu. To sanarwa sharaɗi na biyu, dukkan kafirin da daga ainihin a dukkan musulmin da daga cikinku ya gudu gurinmu, to za a bashi. Manzo Allah ya ce a rubuta, na yadda. Umar ya sake miƙa, manzo Allah, musulmi ya gudu wurin kafirai ka bashi? Abubakar ya ce kai na ce kai hankali, ka ja baya, ka ja baya. Ana cikin rubuta takarda sai ga wani musulmi daga Makka ya gudo wurjan wurjan. Ashe ɗan gidan wannan wakilin kafiran ne. Sai ka wakilin kafiran sai miƙe ya ce to wani irin sulhu ne, ga ɗana ya gudo wurinku a mayan mun. Sai manzo Allah ya ce an mayan maka. Jama'a suna ya manzo Allah, musulmi ka ba kafirai shi? Ya ce gashi an rubuta, ba zan zama dattijan banza ba. Shi yasa duk abin da ya kawo maka sai ka karɓa. Ka dai duba irin wannan wulakanci da ake rubuta musulmi, amma wallahi da yake manzon Allah shine manzon Allah, ƙarshe sai da ya nasara sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama rubutawa sai aka tafi. Kwana biyu sai ga wani ainihin musulmi ya gudu daga Makka ya turo wurin annabi ya yi hijira. Sai daga Makka sai aka turo wakilai kafirai guda biyu su zo su ta sake shi su tafi da shi. Ana kashe muryar nan. Da suka ainihin zo suka tafi da shi, yana ya manzan Allah, za su kashe ni, za su yi min wulaƙanci. Manzan Allah ya ce ka koma ka bi su, ba zan zama mutumin banza ba, tunda har na yi alƙawari to babu shakka sai ka tafi. Sai ya haƙura ya tafi. An isa Zulhulaifa, tsakanin Zulhulaifa da cikin Madina kwatankwacin in yi misalin kamar a ce a fita ne daga nan Kaduna zuwa Rigacikun da ne misali da su, tafiya ce mai sauƙi. Suna zuwa sai ya saki jikin shi, sai ya ainihin zauna yana hira da waɗannan kafirai guda biyu. To balarabe kamar bare bari ne, bare bari ku yi haƙuri, babbar bare duk inda ka same shi to akwai wuƙa tare da shi, sai dai ya gama cin ganye gaba ɗaya. To balarabe bai yawo sai da takobi. To da takobinsu guda ɗaya, wannan sahabi da ya karɓa sai ce kai ga takobin nan kai amma ta ƙewu. Da ya dubi mafi ƙarfin cikinsu sai ya datsa kanshi. To kaga ragon matsalar shi mai sauƙi ce. To ragon sai ya auna ya dawo Madina ta fi mai kusa da ya gudu Makka. Dan haka sai ya dawo Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A firgice, lafiya ya manzon Allah, ya kashe, ya kashe, ya kashe. Ka zauna da shi ya aka yi, ai kaji kaji kaji, to Allah ya kiyaye. To shi bai yana ina ai ba san ne. To sai kafa dabar shi a nan. Shi ya bar Madina, shi bai isa Makka ba. Kuma dattakun Annabi ya tabbata sallallahu alaihi wasallama, don Annabi ya ba da shi an tafi da shi, amma shi ya kwaci kanshi. To kaga wannan ba laifin Annabi ba ne. To ana nan sai wani na biyu shi ma ya gudo, yana gudowa sai Annabi ya ta sake shi ya ce ka koma. To yana koma sai birki a Zulhulaifa, sai suka zama su biyu kenan. Idan mutanen Makka suka taho da kasuwancinsu za su wuce, sai waɗannan sahabbai guda biyu sai su fito su tare su, su yi jihadi a kansu, don ba fashi ba ne, jihadi ne halal malak. Su kashe na kashewa, su kwashe dukiya, sai su zauna su ci. Muna nan, mu ba 'yan Madina ba, mu ba 'yan Makka ba. To haka suka zauna. Da suka gallabi mutanen Makka, don ka san muminan farko suna da imani, mutum biyu sai da suka karya wa kusan mafi yawancin 'yan kasuwan Makka jari. Don haka da suka rasa yadda za su yi sai suka naɗo wakilai. Muhammadu, takardar nan a janye ta, duk wanda yake son zama wurin ka ya zo ya zauna, mutanenka da ke bayan gari su shigo cikin gari. Yace a to ya za a suka ce a janye takarda. Yace to shikenan, tunda ku kuka ce a rubuta kuma kuka ce a janye, an janye. To kun ga tabbacin cewa duk abin da Annabi ya kawo maka ko ka ji ba daɗi ka karɓa. Yanzu farkon rubutun takardar sulhun nan ko kai in kana karanta sai ka ji zuciya kana tashi, sai ka ji kana hargitsa. Amma kaga ƙarshe gashi nasara ta tabbata ga suwa? Ga musulmi. Inna jundana lahumul mansurun, inna jundana lahumul ghalibun. To ya jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya shaida manzon Allah shi manzon Allah ne, don haka duk abin da ya kawo maka in ka bi shi to baka yi ta kalidanci ba. Domin me? Allah ya yi shaida shi cewa ma yantiqu anil hawa, baya magana son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da yake faɗi wahayi ne. Shine Alfazazi ya ce alam yuqsimir rahmanu bin najmi iz hawa ala annahu ma dalla qattun wa ma gawa. Yace ta nake ba manzon Allah ne Allah ya rantse akan cewa da ɗai bai taɓa magana son zuciya ba, kuma shi dama ba ɓatacce ba ne. Wato manzon Allah ba tsohon ɓatacce ba ne ya tuba, tun da yake dama haka Allah ya yi shi. Tun da yake ko da ya zauna lokacin su suna jahiliya, amma shi akan shirya yake. Waccan aya da ke cewa wa wajadaka ballan fahada, ad-dalala huna laysat zidda ar-rashad, ba bata ake nufi ba. Ai wa wajadaka ballan, Allah madaukakin sarki ya same ka ba tare da wata shiriya ko shari'a da kake bi ba, fahadaka ila shari'atul Qur'an, sai Allah ya shirye da kai ya baka shari'a ta Alqur'ani. Amma ai hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, kitabu bari'il wahayi, cewa tun kafin a fara aiko mai da wahayi sai Khadija matar shi ta bashi guziri, sai ya tafi kogon Hira ya zauna yana ibada. Ashe kaga ba jahiliya yake bi ba, dan da jahiliya yake bi za a same shi gidan dambe, gidan caca, wurin dara, za a same shi wuraren duk da sauran kafirai da fasikai suke, amma annabi da ɗaya bai taɓa yi ba. Kai ba annabi ma, Abubakar Siddiq ma bai taɓa yi ba. Aka ce wai kai me yasa ko a jahiliya baka taɓa shan giya ba? Yace saboda tana zub da mutunci. Tunda lokacin ba aya ko hadisi da za a ce haram ne a jahiliya, amma da ya auna a hankali sai ga mashayin giya bai da mutunci a al'umma, don haka bai taɓa shan giya ba ko a jahiliya. As-siddiqul akbar, as-siddiqu abu siddiqa, dattijan arziki irin albarka, Abubakar Siddiq. To jama'a musulmi, abu na farko kenan. Abu na biyu, aiki da ijma'i ba a kiran shi taqalidi. Al'ummar musulunci sun haɗu akan sallar juma'a raka'a biyu ce, duk al'ummar duniya sun haɗu akan wannan. To in ka zo kana aiki da wannan aka ce me yasa, sai ka ce saboda al'ummar musulunci tun daga farko har yau sun haɗu akan cewa sallar juma'a raka'a biyu ce. To a nan kar wani ya ce a ina dalili Ƙur'ani ko hadisi da suka dogara da shi. A'a, tun da dai an tabbatar da al'ummar musulunci tun farko har yanzu sun haɗu akan ai sallar juma'a raka'a biyu, wannan haɗuwar tasu dalili ne shi kanshi mai zaman kanshi wanda in ka bi shi to baka yi ta ƙalidanci ba. Yanzu misali, in ka zo nan a Najeriya, in ka miƙe ka fara sallah sai ka fuskanci gabas. In aka ce ka kawo mana aya a Ƙur'ani ko hadisi da yasa ake kallon gabas a Najeriya, sai ka ce dukkan al'ummar musulmin Najeriya kakaf sun haɗu, ko duk al'ummar musulmin yammacin Afirka sun haɗu akan gabas ake kallo. To wannan ijma'in nasu shi kanshi dalili ne, bin shi ba ta ƙalidanci ba ne, ba makahon bi ba ne, kana bi ne akan basira. Don ba zai yiwu a ce dukkan al'umma Afirka ɗin nan ko yammacin Afirka sun kauce gaba ɗaya daga alƙiblar da Allah yake so ba, tare da malamansu da masu hankalinsu da sauransu, tare da Allah Maɗaukakin sarki na cewa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, daga duk inda ka fito ka fuskanci jihar da take inda Ka'aba take. To dukkan al'ummar yammacin Afirka, Najeriya, Ghana, Sierra Leone, ina ne, sun haɗu suna kallon gabas da nufin cewa Ka'aba tana gabas da su. To biyayyar wannan to ba ta kalidanci ba ne. Ka ce a to tunda baka kawo mana aya ba kai ma inna wajadna aba ana ne. A'a, ba inna wajadna aba ana ba. Sannan na biyu, mutumin da yake ba malami ba, idan ya bi mai fatawar da yake akan ilimi, to ba a kiran wannan ainihin mutum ya cewa taƙalidi. Ku dubi magana, domin za mu zo mu magana hukuncin taƙalidanci, amma yanzu ana magana akan me taƙalidanci ko waye muƙallidi. Shine in aka same ka kaje ka ce ala gafarta malam, ya ake yin sallah? Sai malam ya rinka kawo maka ayoyi da hadisai da kaza da duk, sai ce a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da hadisai ka ga yadda ake sallah. Sai kai ka bi wannan malami. Yanzu ka bi shi ne saboda kafce carbi ko girman naɗi? A'a, saboda ayoyin nan da hadisan nan. To kai ba muƙallidi ba ne.
Ka bi shi ne akan basira. Jama'a, mun gane wannan da kyau? A nan ne nake so mutane su natsu da kyau, domin misali za ka samu a cikin risala sai mai risala ya ce kaza, sai wani malami ya ce a'a, tunda wannan magana mai risala bai kawo dalilin ta ba, mai Bulugul Maram ko ya kawo dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka bi magana mai Bulugul Maram. Sai ka ji wani ya ce a to ai can din ma da ka ɗibi ta kalidancin ne dai da ka dawo ka bi nan. A'a, mai risala cewa ya in kana azumi ka ci ko ka sha da mantuwa, to za ka rama guda ɗaya. Bai ce saboda Allah ya ce ko Annabi ya ce ba, sai ja baki ya shiru. Mai Bulugul Maram ko sai ya ce in ka ci ko ka sha da mantuwa babu ramuwa, babu kafara. Saboda me? Saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina hadisi yake? Sai ya ce yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Ya inganta? Sai ya ce eh, ingantacce ne. To yanzu in ka bi magana nan ta mai Bulugul Maram, to ba ta kalidanci kai ba, domin sai da ya kawo maka dalili. Waccan ko mai risala bai kawo dalili ba. To biyayyar waccan magana to ita ake kira ta kalidanci. Biyayyar wannan kuwa mai dalili to ba a kiranta ta kalidanci. Domin sukan ce a to ai kun ce ba kwa ta kalidanci, to wane fa da kuke bi? A ba wane ake bi ba, Annabi ake bi. Domin wanan nan ba a bi shi ba sai da ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Wanda shi ma wancan da ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, za a bi shi. Ashe ya nuna menene tsantsar ma'anar ta kalidanci? Ita ce kalmar da muka gabatar akan cewa biyayyar wani ko ɗaukar maganar wani ko koyi da wani ba tare da wani nan Allah ya tsarkake maka shi cewa manzanka ba ne, ba tare da shi wani nan malami ne da ya kawo maka dalili ba, to kana bin shi ya ce to kai ta kalidanci. Haka kuma idan rikici ya faru a kotu, sai aka gabatar wa da alkali wasu mutane, aka ce waɗannan alagafata malam su ne shaidu. Sai ya binciki halayensu, ya tabbatar da adalcinsu da nagartarsu da cewa su mutanen kirki ne, sai ya karɓi maganarsu. A nan ba za a ce alkali ya yi ta ƙalidanci ba, domin ba daga zuwansu ne suka faɗi magana kawai ya karɓa ba, sai da ya bincike su. Binciken nan nashi shi ya gano mai cewa mutanen kirki ne, adilai ne, don haka za a iya karɓan shaida a wurinsu. Wannan a taƙaice, in mutane suka gane wannan, to wannan kaɗai zai fitar da mu daga ruɗanin da wasu suke saka mu a ciki bayan malaman sunna sun zo sun koya mana sunna. Za a zo a karantar da kai Allah ya ce, Annabi ya ce, sai zan wannan magana ta ainihin yi karo da wani abu da da ake a kai, wanda wannan abin an binciki masu shi su kawo dalili, sun gaza kawo dalili. To shikenan sai aka ce to tun daga mai dalili sai ka bi. Domin me? Allah yana cewa ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka sauka muku daga Ubangijinku, kar ku samu wasu masoyanku da kuke ƙaunarsu kuna ce musu su za ku bi. Shine ka ce ni wali wani nake bi. Don haka tunda ya ce Salatul Fati tana da falala kaza, tana da daraja kaza, wanda ya yi ta ranar kiyama bai shiga aljanna ba, ya ci kwala siduwa ne. To kana bin wannan, a me dalili? Sai ya ce maka ai dalilin kawai falala, yaro falala. Sai wanda ya zo ya ce maka to Allah kuwa ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzon Allah su ne wa Annabi salati. Ya ku mu ne kuma ku yi wa Allah, ku yi manzon Allah salati, ku nemi Allah ya ƙara amincewa da shi. Sahabban da wannan ayar ta sauka ba su yi kintace da ka sun je sun tsara salatansu ba, tare da duk wani malami da ke jin malanta a yau a duniya sun fi shi karatu, domin su manzon Allah ne malamin su sallallahu alaihi wasallam. Karatun da dumi-dumin shi da saukar shi ake ba su. Zai yiwu don Allah da wanda ya je gidan biredi aka zaƙulo burodin nan yanzu yanzu nan daga gaban garuwa shi aka saka mai a leda, ya je ya sha ti da shi, da kai da sai da ya kwana biyu a bakin titi. Zai yiwu don Allah a ce kun haɗu? Ba zai yiwu ba. Don haka duk wani malami da zai samu karatu mai albarka bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ilimin su, duk da tsoron Allah su, duk da iya larabcin su, gashi salati fa sun san ma'anar salati, addu'a, amma sai suka ce Allah ya ce mai maka salati, ya za mu maka sallama dai ka koya mana. Har sallama da musulunci ya zo sai da aka koya musu.
Domin sallamar da suke a jahiliya irin sallamar da muke ce yanzu. A za ce gafara dai, a ruwanku dai. Haka wani kafiri da ya taho neman ɗan shi an kama mishi shi lokacin yaƙin Badar. Yana zuwa aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya ce im sabahan, barka da asuba. Sai manzo Allah ya ce ayya, wannan tsohon yayi kenan, tsohon yayi kenan, ai mu yanzu muna rayuwa ne fantastic, yar yayi. Ya ce to ai ka san bako ne cikin ku, ya kuke yi? Sai ya ce assalamu alaikum. Sai ya ce kai amma ku abin da daɗi. Kafiri ne kafin ya musulunta, Umair. To haka suke wannan gaisuwa ta jahiliya. Ga ta Namrul Qais yayi, ya ce ala in sabahan ayyuha talalul khali, wa hal ya'ima man kana fil usr al khali, wa hal ya'iman illa sa'idun mukhallad qalilul humumi ma yabitu bi awjali. Talauci mawaki ne a jahiliya, fatara ta mai yawa, gari ya waye ba kuɗi, ba karin kumallo, ba mata, duk humumi, damuwar duniya ta dame shi. Sai zai samu ɗan uwan shi rusasshen gini, shi ma ya rushe, in baka da koko ba ya ka rushe. Sai zai samu wani kango, sai ya ce ala in sabahan ayyuha talalul khali, kai rusasshen gini barka da asuba. Ya ce wa hal ya iman man kana fil usrul khali, yanzu wanda ke cikin zamanin nan bai da kotaro yana cikin wata ni'ima. Wa hal ya iman illa sa'idun mukhallad, ai ba wanda ke cikin ni'ima sai wanda yake da wadata kuma zai dawwama. Qalilul humumi, mai ƙarancin damuwa. Ma yabitu bi aujali, baya kwana da mafarkai na rudani. Ka san in kana wata irin zazzaɓi ko janti sai ga kana wasu mafarkai kana hawa sama. To sai Imrul Qais ya ce in fatara te maka yawa ka kwanta, sai kaga kai ma kana irin wannan tashi saman kai saboda damuwa. Ba mafarki kake ba, kai ba idon ka biyu ba, ka shiga wata irin duniya ta tsiya. Jama'a mun gane wannan da kyau? To ya jama'ar musulmi, kun ga a ƙarƙashin wannan sahabban nan suka zo suka nemi annabi ya koyar da su sallama. Salati ya zo yanzu suka ce sai annabi ya koya musu kamar yadda ya koya musu sallama, sai karantar da su Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai da ya karantar da su nau'o'in salatin annabi sallallahu alaihi wasallama nau'i bakwai ingantattu. Amma duk ciki sai ka ƙetare waɗannan da suka zo daga Allah, daga annabi, daga sahabbai, manya-manyan waliyan Allah. Sai ka ce wai ga wani jikan Abubakar Siddiq ne, wai ya yi mafarki a ƙasar Masar, an aiko mishi da ita a wata farar takarda ko wani farin tsumma. To ya ce duk wanda ya tafi shiga aljanna ba ranar kiyama ya ci kwalashi. Allah ko da da kwalar ranar kiyama sai an rasa inda za a riƙe, dan maciya kwalar za su yawa. Dan ko taron mun ɗin nan muka ce za mu ci kwalar mutum ɗaya sai mun rasa inda za mu ci. Sai dai kai ka riƙe kunnan, wani ya riƙe wuri kaza. To yanzu ɗaukar salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ka yi shi ba za a kira wannan takalidanci ba, amma ɗaukar salatin wani kowaye sai a kira shi takalidanci. To ku auna akan haka, duk wanda ya zo yi maka magana saurare shi da kyau, daga ƙarshe zai kawo maka dalili akan magana. In ya kawo maka dalili ka bi wannan magana tashi akan dalilin shi, to baka yi takalidanci ba. Idan kuwa da ya gama kawai sai ya ce to wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ya ce to ai baka kawo qala nabiyil karim din ba, dan haka ba za a karɓa. To kun ga a nan nake son in jawo hankalin al'umma akan cewa gaskiya saboda Allah wajibi ne mu ainihin san wane ne zai karantar da mu, wa zai karantar da 'ya'yanmu, wa zai karantar da matanmu. Musamman gaskiya duniyar musulunci yanzu kanta ya waye daga a ci gaba da rayuwa irin wadda aka baro ba da daɗewa ba. Ita ce kawai wani shehi ya miƙe ya faɗi magana, sai ka ji wani ɗan tauri ya miƙe ya ce shi kenan sadaqallahul azim. Shehin ne fa ya faɗi, amma ka ji wai sadaqallahul azim. Kuma duk wanda ya saba ya ce shehin ya faɗi. To yanzu an tashi daga irin wannan tunanin. Don haka malamin islamiyya za mu ɗauka zai karantar da yaranmu, to mu tabbatar zai karantar da su ne alƙur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ita ce hanya ta farko da za mu fara maganin takalidanci, domin mu wannan ruwan na takalidanci galibi ya dake mu, ko dai daga baya ne ka tuba ko ka gudu ko dai ka san yadda ka yi. To yaya za mu yanzu 'ya'yanmu ƙanana da ke islamiyya nan gaba su taso a ce Allah ya ce su ce alal aini war ra'as, kai da ƙafa? Yaya za a yi wannan? To shine sai ya zama malamin da za a sa ya karantar da su, na ɗaya ya zama malamin sunna ne, na biyu ya zan ya san sunna, na uku ya zan ya iya karantar da sunna. Domin wani zai zama malamin sunna ne, ya san sunna amma bai iya karantar da sunna ba. Yana zuwa sai fara karantar da 'ya'yanku wani abu ba littafin Allah ba. Littafin Allah ake fara karantarwa. Ya zan 'ya'yanmu sun taso da littafin Allah, sun yi ƙarfi akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in suka girma sun yaso sai a ɗauko musu littattafai na fiqhu sai a zo a karantar da su. To sai ya zama domin waɗannan yara in suka taso a haka, babbar hujja a wurinsu ita ce qala Allahu qala rasuluhu. To in ta kakare musu suna neman ƙarin bayani sai su ce me Imamu na Maliku ya ce, me Imamu Shafi'i ya ce, menene risala ta ce. To kaga an aje komai a matsayin shi kenan. To amma ku koma makarantun islamiyya mu ku ga irin tarbiyyar da ake. Galibi ana farawa yara da ƙawa'idi ko da ahalari, sai sun yi nisa sannan za su fara sanin me Qur'ani me hadisi. Gaskiya wannan tarbiyya akwai sake a kai. Ba a yi wa malaman fiqh adalci ba, domin ba a aje su matsayin da Allah ya aje su ba. Wannan gwagwarmayar ba ta da bambanci da gwagwarmayar da aka yi ta yi da iyaye da kakanni a kwanakin baya ko a watannin baya ko shekarun baya akan cewa durƙusa musu wajen gaisuwa ba haƙƙinsu ba ne. Duk wanda ya durƙusa mahaifin shi wajen gaisuwa ya zalunci mahaifin shi, domin ya ɗauko muƙamin da ya fi ƙarfin mahaifin shi ya bashi. Kwatankwacin wannan shine yanzu wannan 'yan rediyo da ke hannuna batir ƙwaya biyu ake sa mata ko huɗu rak ƙanana, sai ka ɗauko manya-manyan high tension na wutar lantarkin nan da suka to daga kayan gida sai ka jona mata, ka ce kana son ta yi kiliya. To za ta yi kiliya ko amma hannun hagu ba dama ba, domin bindiga za ta yi, amma ba wutar lantarki ka sa mata ba, amma ta wuce ƙarfinta. To haka ake so jama'a su fahimci cewa wallahi kowa da matsayin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To idan muka gane wannan sai mu san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana kuma ya kwaɗaitar da mu game da biyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin ainihin Alƙur'ani da cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu wannan umarnin shine kadai hanyar zaman lafiya. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi ya zo sai ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwan da suke tagwaye ne, matuƙar kun riƙe su ba za ku ainihin bata ba, littafin Allah da sunnata. Wannan ainihin hadisi sahihi ne, al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, Imam Malik ma ya ruwaito shi cikin Muwatta. Sai ya zan waɗannan abubuwa guda biyu su ne kaɗai za ka riƙe ka zauna lafiya a rayuwarka ta duniya, haka kuma ka samu kanka a cikin lumana a lahira. To in kuka gane wannan jama'a, sai Allah Maɗaukakin sarki yake mana ishara akan wataran ana nan ana zaune lafiya cikin biyayyar Allah da manzon Allah, rikici zai faru ai. Malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce a'a, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce a'a. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kuka yi jayayya game da wani abu ko menene, wallahi sahabban manzon Allah ta kai musu akan hulan nan da za su yi jayayya ba za su tafi wurin tela ba, sai tafi wurin Annabi. Shi Annabi in ya so ya ce a kira tela, amma su dai Annabi ne kawai. Da gini katanga da katanga za ta rikice, ba za a ce a kira injiniya ba, ba su da injiniyan da ya wuce Annabi. Da amai da gudawa zai kama ka, ba ruwansu da asibiti, sai a ce a je wurin Annabi. Su Annabi ne komansu. In ya so shi Annabin ya ce to a kira likita, sai su ce to mu dai wurin ka muka zo. Dan haka Bukhari ya ruwaito hadisi, wani ya zo ya ce ya manzon Allah, dan uwana na cin cikin shi ya murɗe. Sai Annabi ya ce tafi ka bashi zuma.
Ba clinic? Akwai clinic a jikin masallacin Annabi, akwai ƙaramin asibiti. Me yasa bai tafi can ba? Amma sai ta wurin Annabi. Annabi ya ce tafi ka bashi zuma. Ije ya bashi zuma. Ya ce ina bashi zuma ya tsure da gudawa. Manzo Allah ya ce je ka ƙara mishi. Ya ce na ƙara mai, ya sake tsure. Ya ce je ka ƙara mishi. Ya dawo ya ce ya manzo Allah, gudawa fa ba iyaka. Ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. A nan likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata. Daga ƙarshe da malaman sunna suka zo suka yi bayani, ka je ka karanta littafin At-Tibbun Nabawi na al-Allamah Ibn al-Qayyim Jawziyya, ya ce in kana fama da ciwon ciki ko kuma in kana son ka gane da can cikin ka lafiya yake ko akwai matsala, ya ce samu zuma ka sha. Yace in ka sha zuma duk wata tattaka da wani hargitsi sai ta yo waje da shi. Shine kana sha in kaga ka tsure da gudawa to ba ciwo ba ne, alheri, shara take maka, sanitation. Yace sai ka sake sha, sai kaga ka sake, ya ce sai kai ta sha har sai sanda kaga ka daina gudawa. Yace to zaka samu kanka a lafiyar da baka taɓa ji. Shi yasa yanzu samu kwalbar zuma, in zaka iya ɗaɗɗake ta, shanye ta duka, ba aibi ba ne. Ka ji ƙarfe 2 dare malam baba ka buɗe ƙofa. Amarya ta ce lafiya, ka ce lafiya kenan madam. Lafiya. Sabis kake yi. Sabis kuma waye likitanka? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka da Allah ya ce musu fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuna rikici game da ko menene, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari sai ya ruwaito hadisi a cikin babin zakka. Abdullahi dan Umar, ai Abdullahi dan Mas'ud al-Ramman, malamin Islamiyya, malamin allo, Allah ya saka da alheri, shi bai aikin komai a duniya, amma da ya zauna yana karantar da bayan Allah alqur'ani, kuma Annabi ya bashi Umar. Har yana cewa wanda duk zai karanta Qur'ani ya karanta da qira'ar Ibn Ummi Abd, Ibn Mas'ud. To sai matar shi ta je masallacin Idi. Manzo Allah ya ce mata na ga kun fi kowa yawa a wuta, a yi sadaka, a yi sadaka, a kyautata, a yi kaza. Sai wata mace ta miƙe, dan ka san manzo Allah ne ya kawo demokradiyya, duk waɗannan macuta ne masu bakin kurungu. Ba wanda yake da demokradiyyar gaskiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan da nan sai ainihin ta taho gida, sai ta fito da gwalagwalai za ta tafi ta kawo sadaka. Sai mijin ya ce ina za ki? Ta ce manzo Allah ya wa'azi yau a filin Idi, ya ce a kai sadaka, wasu mata sun ta bayarwa tun a filin Idi, ni kuma sai yanzu na zan je in kai na. Yace a ai ni na dace in ci sadaka ne. Ta ce a'a, to kai da wanne zan ji? Kai baka aiki, ni in yi maka cefane, ƴaƴanka da matarka ta bari in ciyar da su, kuma yanzu sadaka kuma ka ce za ka cinye, kai komai kai ne? Sai ce je kiki tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ashahid kenan. Yanzu munaza'a ce tsakanin miji da mata. A ce malam yayi musu wa'azi a makaranta, za a yi sadaka, za a yi sadaka, sai kaga wata shinkafa tiya biyu. To wannan fa ana jiran almajiri ne zai ce gani. Haka misalin abin ya faru. Shikenan sai ta tashi sai ta tafi. Tana zuwa sai ta kwankwasa ƙofa. Annabi ya ce wace ce? Ta ce Zainab. Haka sunna ta ce. In ka je kai sallama, in aka ce waye ka kace ni ne. Zamirin sunan ni ne yana hawa kan kowa, har Jacob duk ni ne zai ce. Amma aka ce waye, sai ka ce Muhammad Awwal ne. Ka faɗi sunanka da aka san ka da shi. Idan ba a san ka ba sai da wani laƙabi, ko da laƙabin nan baka so, amma in shi suke gaya maka sai ka faɗa. Misali, suna ce maka mai ido ɗaya, kai kuma baka so. Sai aka ji assalamu alaikum, waye? Sai ka ce a idi mai ido ɗaya ne. Ba matsala. To kada wata rana zuwa ce ai kai ma kana kiran kanka da haka, sai ka ce a to ya zan yi, na ce ku daina ku yi. Don kuma ban faɗa haka ba za ku gane ba, don haka sai na faɗa haka kawai. Don haka wace ce? Sai ta ce Zainab ce. To Zainab na da yawa, sai Annabi ya ce wace Zainab cikin Zainabawan Madina? Sai ta ce Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ta shigo, me ya kawo ki? Ta ce ni nake cefanen gida, ‘ya'yan shi ni nake ciyarwa, yanzu na fidda sadaka kuma ya ce in bashi. To yaya? Sai Annabi ya ce Abdullahi ya yi gaskiya, ki ɗauka ki bashi, sai ya zan kin sadar da zumuncin aure kuma sadakar ki ta yi.
Shikenan ta fitar da shinkafa za ta ba da sadaka, kuma kai ka cancanta ba, ba kawai kawai ka ci haram ba, dan wasu na cin haram ba sani ba. Kawai ka ga 'yan almajirai ana raba musu waina ɗaiɗai, kai ma sai ka shiga. Wai za ka ci, wai kai ma za ka ci sadaka, kuma ka fi ƙarfinta, ka sha ti da kwai, ka ci fanke, ka ci chips, ka ci hanta, kuma saboda Allah almajirai ba za ka bari a ba su waina ɗaiɗai ba, ka zo ka shiga layi, wai ta annabi ce. Amma ba ga irin ku ba. Haka Abu Dauda ya rawaito sai yin hadisi, wani ya zo kawai da la'asar ya zo ya tsaya, manzo Allah, wallahi ban yi cefane ba. Manzo Allah ya daga kai dubu, to wannan ƙato in na riba na bashi gobe ma dawowa zai yi, to ni ai ban huta ba ke. Sai ce kai baka da wata sana'a ne? Ce shi bai da sana'a. Dan kusan manzo Allah shi ne ya kafa difri ta gaskiya, shi ya kafa FIP ta gaskiya, poverty alleviation, better life to better life har to heaven. Duk to saboda haka nan da nan sai ya ce baka da komai a gidanka? Sai ce sai buzu da salka, kamar yanzu randa ko fridge, sai matashin kai da muke kwana a kai. Manzo Allah ya ce je ka zo da su. To dan ka san sahabbai sun yarda da shi. In kai ne yanzu ka san siyarwa za a yi, a kafa musu, a kafa a kaɗa gwanjo, wallahi annabi ya sake ganin ka sai dai a ji labarin ka koma kawo. Amma shi sahabin sai je tattaro ya kawo, ya koma ya zauna gefe guda. Annabi ya ce wa zai siya? Wani sahabi ya ce dirhami 2. Annabi ya ce ba mai ƙari. Wani ya ce dirhami 3. Sai annabi ya ce kawo kuɗin. Shi kuma mai kayan na zaune ya yarda da annabi kawai, duk abin da annabi ya sun yarda. Sai ya ce kaga dirhami 2, eh tafi ka siyo min gatari. Ya je siyo gatari, sai annabi ya ajiye. Dirhami 1, eh je ka kai cefane ka kai gida. Da ya kai cefane ya dawo, to mai gida aka ce ƙarfe 5 ta yi gidan shi da cefane, sai ka same shi a dandali ana hira da shi. Amma kaga mutum na cin magogi yana ta kunci, wallahi ka wuce inda baka da abun bashi. Saboda haka nan da nan ainihin harka ta yi daidai, ya yi cefane ga la'asar ba matsala. Sai annabi ya nuna mishi awalil Madina gabas, ya ce nan, ya ce ɗauki gatarin nan nan, ya ce kwana 17 na baka sannan ganka. Ran nan sai gashi ya dawo yana saɗa sabuwar riga. Manzo Allah ya ce wannan bai fi mutunci ba da ka je ka tambaya a baka da wulakanci balle a hana ka. Ka yi turin baro ne, ka yi faskare ne, ka yi gadi, duk ya fi maka alheri da kawai ka je ka naɗa ƙofar kafa a ƙofar gidan wani Alhaji, kawai wai kana jiran wai Alhaji ya fito. Kana tsuguna fa yana fitowa kuma sai ka ƙara rinkushewa ƙasa. Alhaji barka da asuba, da bai asubancin ba kaga ya fito. Shi ma ya fito nema ne, kai ma fita nema. Sadaka annabi yawa sahabbai wa'azi, jama'a ku yi sadaka, ku yi sadaka. Ibn Mas'ud ɗin nan bai da aikin komai, ya ce kowa ya kawo sadaka ya aje, kowa ya kawo sadaka ya aje. Yace sai abin nan yayi min zafi a rai. To ni uwata ce ta tsine min albarka da bazan rinka sadaka ba, kullum sai dai in zauna a bani, gani da ƙarfi. Wada wada ya ƙarfi ne da shi, wani buhu za a ɗora mai ya rukushe, tunda ba irin mu ba ne dogaye, dogo ne da an ɗora mai yayi tsawo da sai kasa. To amma wada ne titirna sai tafi yan buhu, ya ɗauka a sauke, ya ɗauka a sauke, ya ce wallahi yau sai gashi ina da dirhami 100,000. Sadaka annabi ya ce jama'a ku yi sadaka, ku yi sadaka. Shi bai da abin sadaka, abin ya mai takaici sai je nemi aikin yi. Daga haka har ya zama mai kuɗi, bai mutu a halin matar shi na ci gaba da mishi cefane ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama duk yake da waɗannan hanyoyin gyara rayuwa. Shi yasa wannan shari'a da ake kiran mutane su zo, shari'a ce wadda fa ake son a bayyana mutane alkur'ani da sunna don su san shari'ar nan tana ɗauke da komai. Amma a daina barin mutane suna fahimtar shari'ar musulunci yanke hannu ce fa. Yanzu shari'ar kafirci mutum nawa take kashewa, ba a taɓa damuwa ba. Amma shari'ar musulunci shikenan hannu ɗaya in ta kille shikenan duk gidajen rediyon duniya kowa ya ɗauka. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan aya bata gushe ba, Allah yana ce mana fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul. Amma sai Allah ya ce zalika in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Matukar kun yi imani da Allah da ranar lahira.
Matukar kun yi imani da Allah da ranar lahira, kar ku tsaya jayayya, sai a koma a ga me Allah ya ce, me annabi ya ce. Sai Allah ya ce zalika khairun, yin haka shine alheri, wa ahsanu ta'wila. Qur'ani da sunna su ne kyawawan makoma. Duk makomar da zaka koma an rudani ya faru, ƙara rudewa zaka yi, amma koma Qur'ani da hadisi ka gani. To waɗannan irin ayoyi jama'a da waɗannan hadisai na lazimta mana lallai mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a halin so da halin ƙi. Sannan waɗannan ayoyi suna lazimta mana cewa in za mu bi Alƙur'ani da sunna ɗin, babu shakka mu bi a irin fahimtar da sahabbai suka yi musu. To wace fahimta ce su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi wa ayoyin Alƙur'ani da hadisi? Shine sallama musu kai tsaye, da zaran ya faɗi sai su bi. Don haka wata ran da Annabi ya faɗa musu sai suka ce kai, amma abin yau ya soye nauyi. Sai Annabi ya ce kuna son ku zama Kiristoci da Yahudawa ne? Ku ce sami'ina wa asaina, mun ji amma mun gazabi, ba za mu bi ba. Ce qulu sami'ina wa ata'na, ku ce mun ji mun bi. Suna faɗi sai Allah ya saukar da aya amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun da abin da aka saukar musu. To.